Halayen mummunan ɗabi'a gare shi, na nuna duniya cewa ni tan takarya mara mutunci. So ya future ɗina, ya future ɗin 'ya'yana? Akwai sakonnin da ba sai ka fito ka nuna duniya su ba. Wani fina-finan, kamar yadda Malam ya faɗa, ko ni da nake ɗan fim, in ina zaune da 'ya'yana ina kalla, wallahi wucewa nake. Akwai some certain film da na kafa wa gidana ma dokar kar a kawo su. Idan da mu yan fim min yadda cewa 100% abin da muke daidai ne, me yasa zan hana kawo wannan abubuwan cikin gida? Saboda haka wannan aiki ne wanda namu ne duka. Na ji daɗi da hukumar Hisba ta ce za a zauna da mu a buɗe wata ƙofa wanda za a dinga tattaunawa a ire-iren wayannan abubuwa. Amma fa abin da na sani shine mafiya shahara, mafiya shura, mafiya kuɗi, mafiya isa a masana'antar su ne mafiya tantiran cikinta. Abinda da yawan al'umma ba sani ba, wanda suka fi kowa rauni, suka fi kowa rashin kuɗi, suka fi kowa rashin isa da rashin goyon bayan manyan 'yan siyasa da manyan da ke cikin gwamnati, su ne masu ɗabi'a da cikin 'yan fina. Haka ba ƙaramin aiki ba ne a ciki. Mujiyoyin da ke cikin wannan masana'antar su ne wanda za su kalli wannan mutumin da ke cewa wanda ke promoting. Don wani lokacin ka duba ta wata siga, za ka kawai kawalci ne aka ɗan yi masa wata 'yan kwaskwarima. A yi haƙurin kalma ta yi tsauri, ni dole sani ya san haka nake, ina da matsala. When it comes to gaskiya, sai na faɗa, ko za ka shirya baka da wuta, baka da aljanna. Abin da na sani, Allah shine ke da hisabin da zai mani. In na yi gaskiya kuma zai tambaye ni. Allah ya ce ku faɗi gaskiya ko da akan kawunan ku ne. Dan haka ba ni ina jin kaina tsoron da Allah zai tutse ni ya ce, "Abdullahi, rana kaza ga wata kaza ga lokaci kaza bigire kaza an ce ka faɗi gaskiya, kai ƙarya." Wannan ita ce gaskiya. Akwai masu promoting din karuwanci, wannan an sani, kamar yadda suke a cikin al'umma akwai su a cikin mu. Akwai masu promoting homosexuality, akwai su a cikin mu, an sani. Akwai masu promoting kowane irin abu ne, an riga an sani. Amma wani irin yaƙi ne wannan? Albashi yanzu ni nake magana a nan gurin, in sha maka Allahu, na riga na san wannan magana da ne da yawa daga cikin yan fim yau watan yin gaba da ni ya kama gurin su. Da yawa daga cikin jarumai na fim da daraktoci watan cire na a cikin ayyukansu ya kama. Da yawa daga ciki watan cin mutunci da ɗora hotuna na a tozarta na a nemo laifuka na a bayyana a duniya ya kama. Amma ku sani shi ne, ni abin da na imani da shi shine akwai abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa alqur'ani sannan sahabbai suka zo ana za su kashe ku, za su yi muku kaza, za su yi muku kaza. Inna nasu qad jama'u lakum fakhshawhum fazadatuhum imana. A duk lokacin da na faɗi gaskiya ina samun wani confidence a rayuwata na cewa na sauke nauyi ɗaya daga cikin abin da Allah ya dora mini. Kuma wannan ni dama maksud wannan shine yana daga cikin abin da ni ya kawo ni cikin fim. Ba na zo fim ba ne dan nemi suna, dan da wanda suka sani da yawa sun sani tun ina cikin ɗalibai ilimi. Alhamdulillah, daidai gwargwado na samu daidai gwargwado sunana, alhamdulillah. Amma yanayi ne na rayuwa ke sa ɗan adam ya koma wani layin da ba shi ba ne layinsa. Amma in ya tsinci kansa a cikin wannan layin, kada ya manta da ɗabi'arsa da addininsa da kuma cewa shi jakada ne na al'umma. Muna da magoya bayan da muke alfahari da su. Kana da magoya bayan miliyan 10, miliyan 5, miliyan 20. Me alfaharinka idan kullum kai al'umma ka sharri kake kawo su? Menene ribar ka idan kai kullum al'umma ka ba a faɗa sunanka, su faɗa alkhairin ka sai dai sharrin ka?